حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك ولا إله غيرك ولا حول ولا قوة إلا بك. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. To, alhamdulillah, an fara gudun ya da kanin wani, domin yau 21 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan Maris shekara ta 2024. Za mu ci gaba da karatu a cikin Suratu Safati, aya ta 8. Wannan aya la yasma'una ila al-mala'il a'la, za mu maimaita ta insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ولا يسمعون إلى الملأ الأعلى. Ma'ana wato la yasma'una ko la yasma'una, ba su iya samun damar ji ilal mala'il a'la, zuwa ga waɗannan jama'a ta mala'iku da ke samaniya ta sama. Al-mala'il a'la malama sun fassara shi da al'alamul alawi, wato duniya ta sama. Ma'ana suka ce ai abin da ake nufi da wannan aya shine la li wato li alla yasma'u ila al-mala'il a'la, don kada su jiyo daga samaniya ta sama. Don haka wato Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara musu su wa'annan aljanu da suke tsayawa akan sai sun sato abin da ake faɗa a cikin samaniya inda mala'iku suke na hukuncin da Allah ya hukunta zai faru a bayan ƙasa, ma'ana a cikin duniya. To hakan suke yi, sai dai amma ba su samu, ma'ana la yaqdiruna an yasma'u ila al-mala'ikati alladhina hum fil alam al-alawi, ba sa iya jin wato mala'iku waɗanda suke zaune a cikin sararin samaniyar Allah inda Allah ya ajiye su. Wasu kuma suka ce a'a, li Allah yasma'u ila al-mala'il a'la, wato domin kada su jiyo daga abinda mala'ikun nan da ke samaniya suke faɗa. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yuqdhafuna min kulli janibin, za a riƙa harbin su da taurari daga kowane ɓangare.
Wa da manya-manyan kayan yaƙi suke yi suna harbin nesa, shine alƙazfu. Da haka idan sojoji suka kai farmaki da manya-manyan kayan yaƙinsu, tankoki da sauransu, bindigogin da ana iya harbo nesa da su, to su ake cewa alƙazfu. To su ma aljanun, wato waɗannan taurari suna jifansu daga kowane ɓangare na samaniya idan suka yi niyyar hawa sararin samaniya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duhura, wato waɗannan aljanu ana koransu, walahum azabun wasib, kuma suna da azaba tabbatacciya wacce za ta auku tare da su gobe ƙiyama. Duhuran ma'ana aɗar kora, za a kore su a lokacin da suka tafi yin wannan sata ta ji. A Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma ya ce, kanat shayatin la yahjibuna an samawati wa kanu yadkhulunaha wa ya'tuna bi akhbariha fa yulqunaha ila al-kahana. Abdullahi dan Abbas ya ce shaidanu sun kasance ba a hana su zuwa sararin samaniya, sukan shiga su samo labaran abin da zai faru a cikin duniya a wajen mala'iku, sai su zo su sanar da boka abin da suka jiyo. Falamma wulida Isa alaihi salam muni'u min thalathi samawat. Lokacin da aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai aka hana musu ji na daga sammai guda uku. Falamma wulida Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muni'u min as-samawati kulliha. Da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka hana su shiga samaniyar gaba ɗaya. Fama minhum ahadun yuridu istiraq as-sam'i illa rumiya bi shihabin. Babu wani aljani da zai nemi zuwa samaniya da niyyar satar ji face an harbe shi da wani tauraro. Wato ita shihabar rasada da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, maluma suka ce ash-shu'latu minan nari, wato wani haske ne na wuta da yake fitowa, yake ɓantaruwa daga cikin wannan tauraron. Ba wai tauraron ne ake cire shi daga inda yake a jefe su da shi ba, a'a, tauraron yana gun da aljanin ya taho zai hau samaniya don satar ji, sai shi wannan tauraro sai ya saki wani haske na musamman, sai ya je ya harbi wannan aljani kuma sai ya kashe shi. Wato wannan ya nuna mana aljani na iya mutuwa. Ai kun ga Allah ya ce mana kullu man alaiha fan, duk wani abin da ke doron duniyan nan zai mutu, ko miye, da mutum da ƙwari da tsuntsaye da dabbobi da aljanu da kowa ba. To daga ƙarshe ba abin da ke duniyan nan kawai ba, har ma abubuwan da ke cikin samaniya ma, mala'iku da sauransu, in tafiyar ta ƙare su ma sai sun mutu. Mala'ikun gaba ɗaya su ma za su mace. Bayan sun mutu sai ya rage mala'ika biyu da shaiɗan, mala'ikan mutuwa da mala'ika Jibrilu da kuma shaiɗan, su za su rage. Sai Allah ya wa umarni, ya yi umarni ga mala'ikan mutuwa, to ka je ka karɓo ran shaiɗan, shi ma lokaci ya yi. Nan za su yi ainihin gudun fanfalaki, sai sun karaɗe duniyar nan da gudu. Sai shaiɗan ya gama gudun sai ya tarar da mala'ikan ya riga shi zuwa inda yake niyyar zuwa a guje, sai gan shi a tsaye yana jira. Daga ƙarshe dai ya kama shi ya cire ran. A lokacin aka ce warin fitar ran shaiɗan, inda akwai wani mai rai daban da ya kashe shi. Warin yana iya kashe mai rai saboda ɗoyin, Allah tsare mu. Sai ya rage mala'ikan mutuwa da mala'ika Jibrilu. Maluma suka ce mala'ikan mutuwa shi ma Sai a sa Jibrilu ya karɓi ransa. Shi kuma sai ya rage sai mala'ika Jibrilu. Shi kuma sai Jibrilu, sai Allah ce masa, Jibrilu, kai ma ka kwanta, naka ran yanzu zai fito. Sai shi ma nasa ran ya fito. Shi kenan. To lokacin ne Allah ya ce, to limanil mulku yau, wa ke da mulki a yau? Duk wani wanda kake jin wane ne a duniya ya tafi. To ga mala'iku ma da ke lura da duniya sun tafi. Allah sai ba wa kansa amsa, lillahi wahidul qahhar. Mulki na ga Allah mai rinjaye akan komai. Allahu akbar. Wannan shine ma'anar kullu man alaiha fan. Kowane abu da ke doron duniyar nan sai ya ƙare. Na'am.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Illa man khatifa al-khatfata, sai dai wanda yake daga cikin wayannan shaidanu ko aljanu, man khatifa, wanda ya je ya tsinkayo wani abu, khatfatan, tsinkayowa daga can inda mala'ikun suke, ma'ana wata kalma da shi aljanin zai jiyo a wajen mala'ikun, sai ya jefa ta zuwa ga mala'ika, zuwa wato ainihin abin da yake faruwa, ya suke hawan ne mato. Ina wani wasa da ake yi na samari, wani ya tsalle ya hau wuyan ɗan uwansa a tsaya, ko wani ma ya tafo ya yi tasa alkafurar, ya yi tsalle ya hau wuyan ɗayan, ko ɗaya hau kan ɗaya, ɗaya hau kan ɗaya, har su yi tsaya. To haka aljanun suke yi, ɗaya hau kan ɗaya, ɗaya hau kan ɗaya, ɗaya hau kan ɗaya, har su kai inda samaniyar Allah take, inda za su jiyo mai mala'iku suke faɗa. Muna da bambanci mu mutane da aljanu. Mu mutane sai mala'ika ya so mu ji abin da zai ce, shi kuma ba zai yi hakan ba sai an ba shi umarni. Ai kun ga mala'ika Jibrilu ya sha zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi magana da manzon Allah sallama a gaban mutane, amma mutanen ba su san shi ba ne. Hadisin nan na cikin arba'un al-hadith ko, yayin da muke zaune tare da manzon Allah sallama, istala alaina rajulun shadidu bayad thiyab, shadidu sawad ash-sha'r, la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa indahu, ko zuwa ƙarshe, fa wada'a yadahu ala fakhidaihi, har zuwa inda yake tambayansa, fa akhbirni an kaza, fa akhbirni an kaza. Mutumin nan mai farin kaya, kyakkyawa, mai kyakkyawar halitta, ya gama tambayoyinsa ga manzon Allah sallama ya tafi. Sai manzon Allah sallama ya tambaye sa ya ce, atadruna man sa'il? Kun san wannan mutumin da ya zo yake tambaya ko waye shi? Suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa shine ya bar wa kansa sani. Ko kuma wani ƙauli ya ce manzon Allah sallama ya tambayi Umar, atadri man sa'il, ko ka san waye wannan mai tambaya? Ya ce Allah da manzansa su suka fi sani. Can sai manzon Allah sallama ya ce, innahu Jibrila, mala'ika Jibril ne, atakum, ya zo gare ku ne don me? Yu'allimukum dinakum, ya koya muku al'amuran addini. Kun ga mala'ika Jibril ya zo gaban annabi, ya yi magana, su sahabban suna ji, amma ba a sifarsa ba. Saboda shi kansa manzon Allah sallama da ya ga mala'ika Jibrilu a sifarsa sai da ya suma tukuna ya farfado. To don haka su aljanu ba haka ba ne nasu tsarin. Su suna iya jin magana da mala'ika yake yi, kuma su dan sun ga mala'ika a sifarsa ba komai ba ne. Saboda kuna da labari yadda Ƙur'ani ya gaya mana cewa illa iblisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbihi. Sai mala'ika da aka ce su yi sujada, mala'ikun duka suka yi illa iblisa. Sai Iblis shi kaɗai ne bai yi ba, kuma yana tare da su, saboda shi aljani ne. Kun ga yana tare da su, yana jin duk abin da suke yi, su ma suna ganin sa, shi ma yana ganin su. Shi aljani yana iya ganin mala'ika, mala'ika yana ganin aljani, ba matsala. Amma ɗan adam ba zai ga mala'ika ba, Amma mala'ika yana ganin ɗan adam. Kullum fa mala'ikan mutuwa sai yana kallon mu. Kamar yadda muke kallon littafin nan. To shi a wajensa girman duniyar a gaban mala'ikan mutuwa gaba ɗayanta bata kai faɗin littafin nan ba. Don haka kawai yana da wani abu mai kaman pen da ya taɓa alphabet ɗinka, shikenan ko me kike yi ko mota kike tafiya sai ki ga accident ya faru ba dalili, kawai a ga kin mutu. Ko kuma kina tafiya da mota kawai kin yi parking, a kin tsaya kina jiran traffic light, kawai shikenan sai traffic light ta ba da hannu a ga mota ta kasa motsi, ai ta fito, ai ta fito, marasa haƙuri zo, hey what, shikenan suna zuwa sai su ganki ai ke kin ma mutu gaba ɗaya. Kuma sai hankalinsu ya tashi. To duk waɗannan suna faruwa ne lokacin da mala'ikan mutuwa ya taɓa alphabet ɗin sunan wanda ake so ya mutu a lokaci guda, kuma ya taɓa sunan mutum miliyan guda su mutu a lokaci guda a wajen mala'ikan mutuwa ba komai ba ne, ba abu ne mai wahala ba. Balle ku ce ai mutum ya ake mutum miliyan su mutu a lokaci guda, kamar bom ɗin da aka jefa a Nagasaki da Hiroshima, cikin sakan ɗaya ya kashe mutum sama da 60,000, can ma wajen 70,000 a cikin ƙiftawar ido. Duk wannan ba su mutu ba sai da mala'ikan nan ya ɗora biransa a kansu. Kafin bom ɗin ya isa ya riga ya yi aikinsa, da haka bom ɗin ya shiga ya hallaka su. Waɗanda bai taɓa su da niyyar za su mutu ba, ai bom ɗin ya sauka ba su mutu ba, sai dai suka ji rauni ko suna nan, duk an yi an wuce gurin. To wannan shine abin da yake faruwa. Fa'atba'ahu shihabun thaqib. Su wa'annan da aljanu da su ɗayansu ya hau ɗaya suka je suka yo sata, in suka wani lokaci sukan yi nasara su jiyo satar. In suka yo satar jin, shi mai jin da ya ji sai ya gaya wa na ƙasansa kaza ne. Shi ma kankace kwabo, wato kafin tauraron, don sun san tauraron za ta harbe su, kafin ta harbe su saƙon ya riga ya isa na ƙasa, shi ban da shi a ciki, shi zai je ya gaya wa boka labarin. Shi kuma boka ya samu wannan labari sai ya gaya muku za a yi ruwa ranar kaza ga watan kaza a garin Abuja, ranar kaza ga watan kaza na zuwa sai ga an zindima ruwan sama. Ce wai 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 wai, hajiya kina da labarin wane? Ai bokan nan na guri kaza ai rantsatse ne, baki gani ba fa, mun je fa ya ce mana za a yi ruwa ranar kaza, kuma yau wata guda kenan da maganarsa, wallahi ranar na zuwa sai ga ruwan sama. Kun ga ai ya faɗi magana ta tabbata. Asali aljanun nan ne suka sato wannan magana a wajen mala'iku suka zo suka gaya masa. To tunda ya faɗi magana kowa ya ga ta tabbata, ai za a ɗauka shi ya san gaibu. Nan ku an gaya masa ne kuma iya wannan kenan. To a sakamakon wannan zai ƙirƙiro ƙarairayi sama da 100 ko 1000 ya ta gaya muku kuna yarda. Eh, Allah tsare mu, Allah tsare mu. Da haka fa atba'ahu shihabun thaqib, sai wannan tauraro wato ya harbi wa'annan aljanu da haskensa mai ƙarfi. Na'am.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Fastaftihim, ka tambaye su, su mutanen Makka ko kuma sauran mutanen duniya, ahum ashaddu khalqan, su ne suka fi wahalar yin halitta, am man khalaqna, ko kuma sauran halittu da muka yi. Inna khalaqnahum min tinin lazib. Ai mu mun halicci mutane daga yumɓu mai yauƙi-yauƙi ko mai danƙo-danƙo. Lazib, mai danƙo-danƙo. Kun san ƙasa akwai taɓo wanda ka taɓa za ka ji kamar da danƙo-danƙo a cikinsa, ko kuma laka, ko kuma yumɓu wanda ake yin tukwane da shi. To da wa'annan da irin wannan ƙasar aka yi mu. To a nan abin da Allah yake nuna mana shine mutanen da suke rayuwa a doron ƙasa a yau ko kusa ba su kai rabin Mutanen da ke binne a cikin ƙasa ba. Saboda ai a kullum mutuwar ake yi kuma binnewar ake yi, tare da cewa ana haifuwar mutane sama da waɗanda suke mutuwa a kullum. To amma yanzu yawan waɗanda suka mutu daga Adamu zuwa yau, yawan nasu ya ninka waɗanda suke raye a duniya a yau. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana cewa a tambaye su, su mutane su na yau, su suka fi wahalar halitta ko kuma sauran halittu, wanda cikin halittun da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi akwai wasu ma a cikin samaniya kamar mala'iku da sauransu, wasu kuma a cikin ƙasa su ma ɗin daban-daban, halittu dai iri daban-daban. Ka duba cikin ruwa irin halittun da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi ma iri daban-daban. Ka duba cikin dazuzzuka, musamman irin dajin nan na Amazon. Dajin Amazon an ce shi ne dajin da ya fi kowanne girma a duniya, yana ɗauke da halittu iri daban-daban daban-daban waɗanda babu irinsu a ko'ina sai a gurin. To shin Allah yana tambaya mu mutanen da ke rayuwa a yau, saboda shi Ƙur'ani yana magana ne da wanda ake karanta masa. Ai kun ga zamanin manzon Allah sallama yana magana ne da mutanen Makka tun da surar nan Makkiya ce. Ma'ana ana tambayar su, shin su ne suka fi wahalar halitta ko sauran halittu da Allah ya yi iri daban-daban daban-daban, da mutane da ƙwari da tsuntsaye da dabbobi da mala'iku da wasu abubuwan ma da ba mu san sunansu ba, har da alien inda Bature ke faɗa, wato wasu halittu da suke zuwa ziyara daga samaniya, ziyarar da ba shiri ba kuma izini, don ba su da bizar shigowa. Allah ya ce inna khalaqnahum min tinin lazim, su mutane da suka gabata lalle mun halicce su da ƙasa wacce take yumɓu mai ɗau mai marar ƙarfi. Allah madaukakin sarki ce la khalqus samawati wal ard.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kun ga a nan Allah ya ƙara bayani da kansa akan cewa amman khalaqa ahum ashaddu khalqan amman khalaqna. Anan sai ce la khalqus samawati wal ard, halittar samai da ƙasai, wal akbaru min khalqin nasi, shi ai ita tafi wahala fiye da halittar mutane, walakin aktharan nasi la ya'lamuna, sai dai mafiya yawa yawan mutane ba su iya fahimtar haka. Na'am.
بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون.
Bal ajibta, a'a lalle manzo sallallahu alaihi kana mamaki na yadda suke ƙaryata ranar tashin alƙiyama duk da cewa sun ga alamomi da ke nuna haka ɗin. Wa yaskharuna, su kuma suna yin izgilanci game da abin da kai kake gaya musu na bayanin tashin alƙiyama ɗin. Wa idza dhukkiru, idan aka yi musu wa'azi da faɗakarwa da Alƙur'ani mai girma, la yadhkuruna, ba za su amshi wannan wa'azin ba, don haka ba za su wa'azantu ba.
وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Wa idza ra'aw ayatan, idan suka ga wata aya ta musamman mai nuna ikon Allah, kamar abubuwan da ya faru na wata ya kece ya dare gida biyu, ko kuma bishiya ta yi magana, ko kuma dai abu na mamaki kamar abin da ya faru da Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya sa sandarsa ya daki ruwan Maliya ya dare ya zama dutse da dutse. Abubuwan mamaki iri daban-daban daban idan ka gaya musu ayoyi daga cikin ayoyin Allah masu nuni akan ƙudurarsa akan komi, yastasrikhuna, wato za ka ga Suna nan suna faɗan abubuwa waɗanda suke ba daidai ba saboda isgilanci. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qalu in hadha illa sihrun mubin. Wato za su riƙa cewa wannan ba komai ba ne illa sihiri ne a fili, ma'ana tsafi ne ko dabo ne. Maimakon da ka gaya musu aya su miƙa wuya su sakankance, sai su zama suna izgilanci, tare da kuma abin zai zo ya hallaka su. Har ma daga ƙarshe su ce abin ma wannan rufa'ido ne. Na'am.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
A idza mitna, har ma za ka ji suna cewa idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zama ƙasa, wa izaman, muka roze babu komai sai ƙashi a jikinmu shi ma ya karere, a inna lamab'uthuna, yanzu a wannan yanayin za a tada mu? Na'am.
أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون.
Za ka ji suna cewa awa aba'una al'awwalun, yanzu iyayenmu, kakanninmu, kakannin kakanninmu, mutanen farko baki ɗaya, yanzu su ma haka za a tada su? Ƙul, Allah Maɗaukakin sarki ya ce gaya musu kai manzo sallama, na'am, lallai ko za a tashe su, wa antum dakhiruna, amma ku a lokacin da za a tashi ɗin, za a tashe ku ku da su kuna cikin ma wato ƙasƙanci, domin za ku zama ba komai ba, abin da za ku iya yi. Wani ƙasƙanci ya kai ga a ce yau ga mutum lokacin da yake duniya mutum ne mai arziki, ko mutum ne mai mulki, ko mutum ne mai sarauta, ko mutum ne hamshakin malami, ya mutu an kai shi makabarta da fallon yadi da aka naɗe shi da shi. Idan ma ba musulmi ba ne, mu ɗauka kirista ne da ake masa ado, a sa masa coat da necktie da waye da waye, a sa shi cikin akwati, iyakacin ta dai kenan. Wannan kayan da aka kai shi da su, in suka daɗe macewa suke yi su ruɓe a cikin akwatin, kamar yadda likafani shi ma yakan mace ya zama ƙasa a cikin kabarin. To gobe kiyama kowa zai fito urat, haka hadisi ya ce, kowa zai fito gaban Allah tsirara. Ai kun ga ba matsayi kenan. A sa abin da zai sa mutane a ce yau su fito su yi tafiya tsirara, ai ba ƙaramin abu ba ne. Ma'ana ya mai da su ba kowan kowa ba kenan. Kun ga yanzu a duniyar yau doka ce ta United Nation, ba dama ka sa mutane su tafiya tsirara, doka ce. Kuma mu ma a constitution ɗinmu na Najeriya doka ce under human right, wato haƙƙin ɗan adam, ba dama ka sa mutum ya riƙa tafiya tsirara. To kaga kenan ashe da sauran daraja daraja a nan duniya. To can duk wannan babu, za a sa kowa fito ne daga rami tsirara, kuma kowa ta kansa yake yi, kowa ta kansa yake yi. Allah mana gafara. Na'am.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
A kafin wannan akwai wata aya wacce ke nuna ma'anar walaƙancin da za a wa kafirai, shine innal ladina yastakbiruna an ibadati.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Lallai innal ladina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke yin girman kai ga barin bautar Allah, sayadkhuluna jahannama, za su shiga wutar jahannama gobe kiyama, dakhirina, a cikin walaƙanci. Allah madaukakin sarki ce fa inna ma hiya zajratun wahida, wato ƙara ta biyu wacce za a yi ta tashin alƙiyama, ko busa ƙafo na biyu wanda za a yi don tashin alƙiyama, shi ɗin nan zajratun wahida, busa ce guda ɗaya.
Fa idahum yanzuruna, sai ga mutane sun miƙe, kowa na kallon kowa.
هم قيام ينظرون.
Ta farkon ita ce mutuwa, ta biyun shine ran kowa ya dawo. To da an yi wannan busa ta biyun sau ɗaya za a yi, gashi shine zajaratan wahida, sai ga mutane kowa ya faso daga kabarinsa ya miƙe yana tsaye, bai san me yake jira ba. Kawai kowa ya fito yana tsaye, in ka tambaye shi me kake jira bai sani ba. Allah mana gafara. Wato Abdullahi dan Abbas ya ce yawmuddini, ai akwai ayar wa
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
qalu, lokacin da aka busa ƙaho na biyu suka miƙe, sai kafirai su ce wa ƙalu ya wailana, kaitonmu, a lokacin da suka ga al'amari ya tabbata na tashin alƙiyama, sai su ce haza yawmuddin. To yau kam ga mu a ranar sakamako da aka faɗa wadda muka ce ƙarya ne, yau gashi ya tabbata. Ɗan Abbas ya ce ita ce ranar sakamako tsakanin mutane, wato za a yi wa mutane sakamako da ayyukansu na alheri ko sharri, sai wanda kuma Allah ya masa rangwame. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ala lahul khalqu wal amr, ko ku saurara, da halittun da al'amarin tashin alƙiyamar duka na Allah ne, sai yadda ya so. Haza, wannan rana, yawmul fasli, ita ce ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wato ranar yanke hukunci tsakanin mabiya Allah da wanda suka ƙi binsa, su ne allazina kuntum bihi tukazzibuna. Wannan ita ce ranar da kuka kasance ku kafirai kuna ƙaryatawa. Na'am.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
Allah madaukakin sarki yake cewa ushurul ladina zalamu, ku mala'iku ku tattara jama'ar da suka saba wa Allah, suka zalunci kansu ta hanyar ƙin bautar Allah, wa azwajahum, da dangogin irinsu baki ɗaya, wa ma kanu ya'buduna, da gumakan da suka kasance suna bautatawa, duk ku haɗa su gaba ɗaya.
من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Ku tattaro gumakan da suka kasance suna bautatawa ba Allah ba, fahaduhum, ku kora su, ila siratil jahim, zuwa ga hanyar zuwa wutar jahannama.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Ku tattara su, ku tsare su a guri guda domin za a yi musu tambayoyi.
ما لكم لا تناصرون.
Daga cikin tambayar za a ce musu me yasa ba za a taimake ku ba?
بل هم اليوم مستسلمون.
A yau wa'annan kafirai za su miƙa wuya ga Allah, miƙa wuyar da ba zai yi amfani ba.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wa aqbala ba'duhum, sai sashen kafirai su fuskanci sashe, ma'ana ala ba'din, sashe na kafiran nan su fuskanci sashe, ya tasa'aluna, suna tambayar su, ma'ana sashe na yi wa sashi tambaya ta izgilanci. Masu rauni za su riƙa ce musu ai ku ne kuka sa mu cikin wannan wahala, su kuma masu ƙarfin su ce ai ba mu tilasta muku ba. Allah ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Idan aka busa ƙaho na biyu wanda Da ƙarfin tsiya kuna tilasta mu sai mun yi biyayya ga addinin da kuke so, kamar abin da ya faru a Makka lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi imani da shi za a kama shi a yi masa dukan tsiya, a yi masa bulala ta kawo wuƙa. Don haka wasu sun ƙi musulunta tsoron wannan wahala. To wannan wahalarwar ita ce bilyamin ɗin, ma'ana a yi amfani da ƙarfi wajen tilasta wa mutum ya bi abin da koda baya so. Ƙur'ani Allah ya irin wannan lokacin da Annabi Ibrahima ya shiga cikin gumakan ƙasar garin Namarudu, faraga alaihim darban
فراغ عليهم ضربا باليمين.
bilyamin, sai ya ci gaba da sassare su da damarsa. A nan ba ana nufin hannun dama ba, ƙarfin da Allah ya bashi na zai iya sare gumakan. Na'am. Qalu,
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
sai kafirai manyan shugabannin su gaya wa mabiyansu cewa a'a, bal a'a, lam takunu mu'minina, kuma din dama can ba ku zama masu imani ba.
وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
Wa ma kana lana alaikum min sultan, ai ba mu kasance muna da wani iko akan ku ba. Bal kuntum qauman taghin, ku dai mutane ne waɗanda suke wato kangararru. Na'am.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Fa haqqa alaina qawlu rabbina, sai kafiran su ce to yau dai maganar Ubangijinmu ta tabbata a kanmu. Ma'ana alkawari da Allah ya cewa duk wanda ya bi shi zai shiga aljanna ya tabbata akan musulmai, duk wanda ya ƙibinsa zai shiga wuta ya tabbata akan kafirai. Don haka inna la za'iquna, ko cewa lalle lalle za su ɗanɗani azaba ta wannan wuta. Shine Allah madaukakin sarki inda yake cewa walakin haqqal qawlu minni la'amla anna.
ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Lalle magana ta tabbata daga gare ni, inji Allah, a yau wallahi zan cika wutar jahannama da aljanu da mutane baki ɗaya. Don haka fa'aghwaynakum, ko
فأغويناكم إنا كنا غاوين.
fa'aghwaynakum, mun ƙawata muku kafirci da ɓata da sabo, kuka bi mu kuma da kuka bi sai muka bar ku akan ɓata ɗin.
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون.
Fa innahum, ko fa innahum, su kafirai, yawma idhin, a wannan rana, fil azabi, a cikin azabar wutar jahannama, mushrikuna, za su samu haɗaka. Eh, za a tattara su da shugaba da mabiya da masu ƙarfi da marasa ƙarfi da ‘yan araka yarima a sha kiɗa wajen bautar wani Allah, duk za a tattara su gobe ƙiyama a jefa su wuta iri ɗaya, su haɗu su ya su su ƙonu. Allahu akbar. Allah ya mana gafara, Allah ya raba mu da azabar wuta. Na'am.
إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Allah ya ce inna kadhalika naf'alu bil mujrimin, haka za mu aikata wa mutane masu saɓon Allah, masu aikata manya-manyan zunubai.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Kafin wannan wata aya Allah madaukakin sarki yake cewa walan yanfa'akumul yawma idh zalamtum,
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
walan Tsakaninku ba za ta yi muku amfani ba, saboda annakum fil azabi mushtarikuna, za a tattara ku tare a jefa ku cikin azabar Allah ta wutar jahannama. Allah tsare mu. Allah ya ce innahum kanu, dalilin da yasa suka samu kansu a wannan yanayi shine sun kasance idza qila lahum, in an ce musu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in an gaya musu kalman nan ta tauhidi, kalman nan ta shahada, yastakbiruna, sai kaga suna yin girman kai ga barin faɗan wannan kalma kuma ba su yi imani da ita ba. Na'am.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Wata kuluna, lokacin da aka zo aka kira su zuwa ga bautar Allah, sai ka ji suna cewa a inna la tariku alihatina, yanzu mu ma bar wato ababen bautar mu, gumakanmu wadda muka tarar daga wajen iyayenmu. Kun ga a zamanin Makka, a zamanin manzo Allah sallama a Makka, Qurayshawa suna da gumaka 300 a cikin Ka'aba. Daga cikinsu akwai wanda ake ce musu Lata, akwai Uzza, akwai Manata, ko akwai Hubal. Ga su nan. Malam mai kasa ɗin Tabuka ya ce akwai gunkin Lamaru. Eh, akwai gunkin Lamaru. Ga su nan dai iri daban-daban. Ya Gusa da Ya'uqa da Nasra, wa'annan su kuma su ne gumakan farko a tarihin duniya. Su biyar ne. Da Yagusa da Ya'uqa da Nasra da Wudda da Suwa'a, su ne gumaka biyar na farko a tarihin ɗan adam waɗanda aka yi su kafin zuwan Annabi Nuhu. Kuma shi Annabi Nuhu waɗannan gumakan ya yaƙa. Kuma waɗannan gumaka biyar asalinsu ba gumaka ba ne, mutane ne. Mutane ne su biyar ɗin, kuma kowannensu mutumin kirki ne. Idan ya mutu, idan ɗayansu ya mutu, sai mutanen zamanin saboda son abin da ya yi sai su saƙa, su sassaƙa mutum mutuminsa sai a kafa, kamar yadda aka sassaƙa mutum mutumin Dogon Yaro a cikin sojoji. Haka shi ma Wudda da ya mutu aka yi masa haka, haka Suwa'a, haka Yagusa, haka Nasra. Suna nan ba a bautata musu. Amma da tafiya ta yi tafiya, sai shaiɗan ya dawo ya riƙa yi musu wahayi ta cikin tunani cewa ai waɗannan gumakan su ne ainihin abubuwan bautar kakanninsu. Da haka malam ya ce falan ma nusil ilmu ubidat, yayin da aka manta da ilimin dalilin kafa waɗannan mutum mutumi, sai aka ci gaba da bautarsu. Waɗannan wa'ancan kenan. Maluman tarihi wasu sun tafi akan cewa Annabi Nuhu shi ma a yankin Iraki ya rayu, wallahu a'lam. Amma dai kun san ana saɓani akan a ina ne dutsen Judi ɗin yake. Wasu sun ce Iraƙin ne, wasu kuma suka ce Turkiyya ne, wasu kuma suka ce Armenia ne. Amma a Turkiyya an gano wani jirgin ruwa a binne wanda aka tono, ana kyauta zaton jirgin Annabi Nuhu ne, wallahu alam. Amma bayan ruwan tuhana ya ƙare, Annabi Nuhu ya fito da mutanen da ke ciki 'yan tsirare. To fa daga nan ba a Iraƙin suka zauna ba kuma. Daga Iraƙin kuma sai suka nufi wato kudu maso yamma. Kudu maso yamma. Kun ga daga Iraki kudu maso yamma shine wajejen yankin su Yaman da sauransu. Wasu kuma suka ce a'a, ba wannan yankin suka yi ba, sun yi arewa ne maso yamma, kaga shine yankin su Lebanon da sauransu. Gashi nan dai abu ne wanda yake tunda ba Qur'ani ne ce ga abin da ya faru ba, baka da abin da zaka ce illa ka faɗi labarin da aka jiyo daga labarin da ya fito daga mafaɗansa waɗanda su ake cewa kunne ya girmi kaka. Na.
بل جاء بالحق وصدق
Su bi Allah sai su ce a inna la tariku alihatina, yanzu mu ba bar gumakanmu, li sha'irin majnun, ga wani mawaƙi mahaukaci. Wai annabin ne mawaƙi, mawaƙin ma wai mahaukaci. Amma fa Allah ya ba su amsa ya ce bal ba mahaukaci ba ne, manzo sallallahu alaihi wasallama ja'a bil haqqi, ya zo ne da gaskiya, wa saddaqal mursalina, kuma ya gaskata annabawan da suka riga shi zuwa. Na'am.
إنكم لذائق العذاب الأليم.
Idan ba ku yi imani ba, innakum, ku kafiran duniya baki ɗaya, la za'iqul azabil alim, za a ɗanɗana muku azaba mai tsanani, ita ce shiga wuta.
وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ba za a yi muku sakayya da komai ba ta azaba sai dai sakamakon ayyukan da kuka aikata.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai bayin Allah na gari masu bautar Allah bisa ikhlasi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, ba umarce su ba sai dai dan su bautata wa Allah madaukakin sarki shi kaɗai, mukhlisina lahu dina, suna tsarkake masa ayyukan da ya sa su su yi. Su ko kafiran da suka ƙi suka ci gaba da bautar abin da suke so, Allah ya ce musu kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin. Kowane mutum bisa ga abin da ya aikata na ayyukansa a duniya shi za a kama shi a yi masa hukunci da shi, a jingina shi zuwa ga wannan abin, illa ashabal yamin, sai bayin Allah waɗanda suke za a ba su littafin su gobe kiyama ta hannun dama, su ne waɗanda suka aikata aiki na alheri. Na'am.
أولئك لهم رزق معلوم.
Wayannan mutane da suka aikata aikin alheri za a ba su littafin su a hannun dama, ula'ika lahum rizqun ma'lum, su ne waɗanda suke da arziki na musamman tabbatacce, shine dawwama a cikin gidan aljanna.
فواكه وهم مكرمون.
Fawakih, Allah Maɗaukakin sarki zai musu arzikin ababen marmari iri-iri a cikin gidan aljanna, wa hum mukramuna, kuma su ɗin nan za a girmama su.
في جنات النعيم.
A cikin gidan aljannar Allah mai tarin ni'imomi masu yawa.
على سرر متقابلين.
Za ka gansu a gidan aljanna kishingide a kan gadajen sarauta.
يطاف عليهم بكأس من معين.
Yutafu alaihim, za a riƙa yawo a tsakaninsu, bikasin, da gilasai, min ma'inin, na abin sha mai daɗi.
بيضاء لذة للشاربين.
Bai shi wannan abu da za a riƙa kewayawa da shi a tsakaninsu, wato giya ce amma farar saƙa, faratas giya ce amma ta gidan aljanna. La
للشاربين.
lazzatin lisharibi, kuma ita wannan giya ta gidan aljanna tana da daɗi ga masu sha. Sa'an nan kuma
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
la fiha ghaulun, a cikin wannan giya da suke sha babu abin da ke sa tambele ko maye ko buguwa. Sa'an nan kuma Allah ya ce walahum anha yunzafuna. Sa'an nan su a wannan lokaci da za su sha wannan giya, a cikin giyar babu abin da zai jirkita musu hankali ko ya taɓa hankalinsu ko zuciyarsu ta shiga wani irin yanayi. Wato a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce yake cewa ya tsufu alaihim wildanun mukhalladun, akwai yara na musamman da Allah Maɗaukakin sarki ya yi su, Wanda za su zauna a gidan aljanna har abada a matsayinsu na yara, suna yawo a tsakanin 'yan aljanna. Bi akwabin, da kofuna da ke ɗauke da ababen sha, wa abarika, da butoci da ke ɗauke da abin sha, wa ka'asin, da tambula, gilasai kenan, min ma'inin, na ababuwan sha masu daɗi. Kun ga Allah ya faɗi abubuwa uku a nan. Ga yara masu ɗauke da kaya, su ne wildanun mukhalladun. Sai kuma ya faɗi suna ɗauke da abubuwa uku su yaran. Akwai al'akwa. Al'akwa jam'u cup, ko bature ma cup of tea yake cewa ko? Kun ga a nan kalmar cup turanci ne, larabci ne. Ɗaya ya saci ɗaya, to waye ya saci wani a ciki? Sabon harshe shine ɓarawo. Eh, sabon harshe. Wane ne sabon harshe tsakanin larabci da turanci? Of course, turanci shine sabo, don larabci ya riga turanci a tarihin duniya. Saboda haka turancin ne ya ɗauki kalmar larabci cup yake amfani da ita. Haka ma akwai wata kalma a cikin Ƙur'ani wanda bature ya ɗauka yake amfani da ita a yarensa, shi ma sata yayi. Ita ce tell, let me tell you, I will tell you. Kun gani? Wannan asalin kalmar larabci ne. Ƙur'ani ya ce, "Ta'alau atlu, tala yatlu, atlu ma harrama rabbukum alaikum," ko? Faɗa ko magana. To akwai ire-iren waɗannan kalmomin. Saboda kalmar harshen larabci yana nan tun lokacin da aka fara duniya kashi na biyu, wato lokacin Annabi Nuhu, ɗansa mai suna Samu, shi ya haifi Larabawa. Kun ga tun farko kenan an tashi da larabci, wanda turanci sai daga baya aka same shi. Na'am. To a nan Allah madaukakin sarki ke cewa, yatufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abariqa wa ka'sin. Ka'as. Al-abariq ita ce buta da ake zuba shayi iri daban-daban, ko kuma kwalba da ake zuba abin sha mai daɗi. A ƙasashen Turai za ku ga mai kuɗi sosai yana da ɗan wani alkuki. Na faɗi wannan kalmar alkuki. Asali alkuki kamar wannan ginin, sai a samu wani guri a sassaƙe shi kamar window, amma ba window ba ne, inda za a riƙa ajiye wani abu. To shi bature a ginin gidansa zai sa a yi masa wannan gurin, amma shi ba littafi za a sa ba. Guri ne na ajiye kofuna da tambula da butoci na abin sha. Butocin abin sha ɗin iri, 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 iri. Akwai wata buta, ruwan da ke ciki rabin butan ne, kai kuma in ka tashi zuba ɗan ɗil za ka zuba. In ka zuba da yawa ka faɗi. Eh, ɗan ɗil za ka zuba. Shi kenan, kai ne mai kuɗi. Wannan ɗan ɗil ɗin an gaya maka kuɗinsa za ka yi mamaki. Kurɓa ɗaya za ka yi a ce ka sha abin shan da kuɗinsa ya kai dala nawa. Kamar yadda Saudi Arabia, Larabawan Saudi Arabia suna da wani abin sha nasu, wanda ɗan kofin ɗan dududu bai fi girman haka ba. Kuma shi ma ba za a cika maka shi ba, rabi, kai bai kai rabi ba, ɗan ɗil ne a ƙasa. Kurɓa ɗaya shi kenan, bakinka ma ba zai cika ba. Shi ma abin shansu ne na al'ada. Idan da shugaban ƙasar America zai kawo ziyara Riyadh, in ya je gaban Sarki Salman, wannan abin shan shi za a fara kawowa, kuma haka za a bashi. Kuma abin sha ne da yake ba da zaƙi, ba da daɗi, ɗaci-ɗaci ne ma da shi. Amma su shi ne burgewa wajensu. In dai ka je gaban Balarabe ka ga ya baka wannan, to kana da daraja a wajensa. In ko bai baka ba, ya ɗauke ka ne kawai wani iri. Kun gani? To abin sha ne iri daban-daban. Shi ɗan adam yadda Allah ya yi shi, kowa inda ya tashi al'adunsa shi ne yake nuna abu mai daɗi ko marar daɗi. Wani abun a wajen wani mai daɗi ne, wani kuma a wajensa wannan abun ba shi da daɗi. Wata rana na ga abin mamaki, Mu a Malaysia mun je gida, muna da wani aboki ɗan Male, ya zama wato abokinmu sosai, muna yin komai tare da shi. Ranan nan sai ce zai daho mana abinci na musamman a gidansa ya kawo mana, mu ko muna hostel. Da ya daho abinci, kun san menene naman? Kafar kaza, banda cinya ba. Kafar kaza daga gwiwa ya ƙasa. Su a wajensu an ƙure. A cikinmu akwai 'yan Iraki, Larabawan Iraki. Aka ɗebo kafar kaza aka ce kai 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 kai, wannan fa su a wajensu wannan kafar kazan zubarwa ake yi. Shi kuma a wajensu ya ƙure, al'adarsu su wannan shine ba sauran jikin kazar ba. Wannan kenan. Mun kuma je wani embassy, shi kuma su ma sun yi bikinsu na musamman, aka yi abinci na musamman a wajensu. Kun san menene abinci na musamman? Shine abin da aka hada aka yi shi da hantar kaza. Hantar kaji za a tattara a hada a dafa a sarrafa, shine an ƙure, ba sauran naman kazar ba. To don haka kowace al'umma da me al'adarta. To amma a gidan lahira shi abin jin daɗin an yi shi na musamman wanda kowa yake so. Nau'in giyar da za a sha ita ce ana aka ce mana bai za a lazzatin lisharibina la fiha gawlun wala hum anha yunzafuna. Can kuma sai Allah ya ce yusqawna min rahiqin maktum. Za a shayar da 'yan aljanna da wata giya maktumun mai ƙamshi. Ita ƙamshi take yi. Khitamuhu misk. In ka sha giyar ƙamshi take yi. To kun ga anan an samu bambanci tsakanin yadda giya take a duniya da yadda giya take a lahira. A nan kowace irin giya ka sha sai ta ɓata maka mai ƙwaƙwalwa. Idan ana so mutum ya fita hankalinsa ya yi abu ba tare da ya sani ba, me ake masa? Lallaba shi ake yi, a jibge masa giyoyi ya sha, ya bugu, ya yi tambele, shi kenan sai ya ta faɗi ba a tambaye ka ba. Idan aka ce giya, kar ku ɗauka sai giyar kwalba ko burkutu su ne giya. A'a, wa'annan suna ciki, amma cocaine da wiwi da waye ɗayar, duk wa'annan gaba ɗaya fa a shari'ar musulunci sunansu mai giya. Ka kuwa mutumin da ya shaƙi cocaine, ina jin daɗi a wajensa? Shi ne yake ganin yana jin daɗi. Amma kai da baka taɓa shaƙa ba, kar ka gwada. Ko na ce ka gwada ka ji ba daɗi, to kar ka gwada, kar ki gwada. Eh, domin duk wanda ya gwada, to Allah zai shigar da shi wahala gobe kiyama. Kuma kar ki hana ma kanki shan giyar nan ta lahira mai daɗi da Allah ya ambace ta da bayda ladzatan lisharibin, ko mai daɗi ga masu sha.